Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Zanen dutse kashi na 32. Ba shiri sai ƙwallar da ta cika idanunsa ta gangaro kan kumatunsa, don haka bai san lokacin da idanunsa ya fita daga cikin hotunan ba, ya koma wajen kira. Hannunsa ya sake nemo lambar Donovan ya kira ta a take, kuma bugu ɗaya, biyu sai aka ɗauka. Donovan, kar ka canza suna, ka ce masa Salwa Umar ce, ƙanwar Mubarak. Jidda ta buɗe idanunta a hankali cikin madaidaicin hasken ɗakin da ya baje a iska. Ta fahimci cewa lokacin safiya ne, amma kuma a cikin sakannin da suka biyo baya sai ƙwaƙwalwarta ta kasa tantance mata wajen da take. Idanunta kaɗan suka buɗe alamun bata gama watsakewa sosai ba, amma duk da haka tana iya ganin dishi-dishin abubuwan da ke zagaye da ita. Gadon ƙato ne, fulan mai laushi ne, sannan ga hoton wasu labulaye masu kyau da take hangowa daga can nesa kaɗan, kuma ba kalan labulayen ɗakin baɗa ba ne, balle inda ta saba kwana a Legas. Saboda haka ta sake ƙifta idanunta a hankali tana jin yadda jikinta yake a dunƙule. Ƙafafunta haɗe da cinyoyinta, sannan cinyoyinta haɗe da cikinta. Kamar da wani abu ne a tare da ita a yanzu kuma babu shi, sai take jin ta saka yau. A hankali ta ƙara mai da idonta ta rufe sannan ta gyara kwanciyarta tana ƙara duƙunƙunewa a cikin bargon da take lulluɓe da shi. Baccin ya tafi a idanunta, amma duk da haka ba ta son tashi. Yanayin hasken ɗakin da kuma iska ciki da ta ɗauki wani sanyi ba mai yawa ba ya mata daɗi sosai. Da haka ta sake gyara kwanciyarta. Hancinta na ƙara shiga cikin filan yayin da wani sassanyen ƙamshi ya shiga kurɗawa a cikinsa. Sakan ɗaya, biyu, uku, kafin ta fahimci ƙamshin na menene da kuma inda ta san shi. Don haka lokaci guda ta miƙe da wani irin sauri tana yaye bargon. Kuma babu wata kwana-kwana ƙwaƙwalwarta ta fahimci inda take da kuma yadda aka yi ta zo ɗin. Idanunta suka shiga wulga ko'ina na ɓangaren ɗakin. Sai dai babu wanda take nema ɗin. Fita ya kenan? Ya bar ta ita kaɗai? Ina ya tafi? Ƙarfe nawa ma? Tambayoyin suka ɗarsu a ranta sanda idonta ya kai kan bedside drawer inda laptop ɗinsa ke kunne, sannan a jone jikin caja. Daga gefe kuma wayoyinsa ne guda biyu. Yana nan kenan, tunda dai ai ba zai fita ya bar wayoyinsa a ɗaki ba. Da haka da sauri ta matsa ta danna wadda hannunta ya fara kaiwa don ganin lokaci. Ƙarfe 9 har da 'yan mintuna na safiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita mai cewa ƙarfe 7 daidai za ta tafi? A wajen su baɗa ai yanzu rana ta take har ta kai tsakiya ma. Ba shiri ta sauko da ƙafafunta ƙasa, kuma saura kaɗan ta yi bal da flax ɗin abincin nan na jiya tsabar sauri. Har ta nufi hanyar ƙofa sai kuma ta tana babu ko ɗan kwali a kanta. Dan tun bayan sanda madaki ya zama hularta daga kanta bayan sun idar da sallah asuba bata ƙara ganin ta ba. Wani abu ya ratsa cikin kanta, da ta tuno yadda ya sake riƙe ta a jikinsa yana saka hannunsa a cikin gashinta. Wani abu da ya hargitsa tunaninta. Kenan ta manta komai balle har ta tunanin tafiya a wannan lokacin. Dan a yadda ta tsara tana yin sallar asuba za ta kama hanya, tun ma kafin haske ya bayyana mutane su fito. Amma yadda ya sake rungume ta suka koma gadon nan sai ta nemi wani sauran tunaninta ta rasa. Kuma sauƙinta ɗaya, shine har a lokacin bai nemi amsar tambayoyin abin da ya gama gaya mata jiya ba. Dan Allah ya sani har a yanzu bata gama jin nauyinsa a kanta ba, balle ma har ta fitar da amsar da za ta iya bashi. Kuma tun tana tunanin zai ce da ita wani abu har ta daina, ta tsaida zuciyarta kan yadda hannayensa ke ratsa gashinta da kuma sautin fitan numfashinsa kawai. A haka har bacci ɓarawo ya ɗauke ta wanda bata farka ba sai yanzu. Yanzun da take ƙarfe 9 har da 'yan mintuna na safiya. Babu shiri ta jiyo ta koma can wajen madubi inda daddumar da suka yi sallah take. Daga hijabin sallar kuwa har hularta suna nan. Sai dai kafin ta sunkuya hankalinta kai kan madubin da ke gabanta, kuma take idanunta suka zare a lokaci guda. Ba wai don ganin fuskarta ba, sai don ganin gashin kanta wanda ɗan laushin da yake da shi ya taimaka wajen sawa bai hargitse sosai ba. Amma ba abin da ta lura da shi kenan ba. Jelolin kitsanta na gefe gaba ɗaya babu kitson, babu alamarsa a jiki. Sai gashi kawai buzu-buzu, wanda yawansa da ya fi tsawonsa ya sa ya tashi sosai. Kamar mai son ƙara tabbatar da abin da ta gani, sai ta karkata ta sake kallon madubin. Ai kuwa hoton bai canza ɗin ba. An tsefa kowace jela zuwa daidai inda kitson ke hawa kan fata. Mamaki ya shiga cinye ta daga inda take tsaye. Ita bata san meye damuwarsa da gashi ba. Ashe kenan har tsifa ya iya. Amma sanda ta tambaye shi kitso bin ta yi da wani mugun kallo kamar ta yi saɓan da zai halakar da su. Sai kawai ta sa hannu ta tufke gashin gaba ɗaya cikin ‘yar jela ɗaya, sannan ta sunkuya ta ɗauki hularta da hijabinta. Ko bata gan shi ba tafiyar ta za ta yi, ai duk rashin hankalinta ta san nauyin ido da kawaici.
Dan Baɗi ta ce ta zo ta kwana, ai hakan yana nufin ba kwana ta yini ba ne. Dan jiya har 'yan uwanta na cikin gari ta kira a waya kuma duk sun ce za su shigo yau su ganta. To kuwa ai ba za ta ji daɗi su fara zuwa ba ta nan ba. Sai a ce musu me? Ta taho wajensa? Wannan ai abin kunya ne. Wannan abin kunya har ina. Ta sa hularta a lokacin da take wannan tunanin, kuma nauyin tunanin ya dawo mata da zagayen halin da take ciki. Ya taso mata da wani dunkulen farin ciki da ya taso tun daga can ƙasan zuciyarta. Ya taso mata da wani dunkulen farin ciki da ya taso tun daga can ƙasan zuciyarta. Wani farin ciki da ya tabbata a jiya kawai, amma ya buɗe idanunta ga tarin abubuwa. Ya sa sai a yanzu take gane wasu abubuwa da ta ɗauka shirme a baya, ko kuma wanda bata taɓa mai da hankali a kansu ba. Misali, wani lokaci da Baɗe ke gaya mata cewar idan yaro ko yarinya sun addabi mutane da rashin ji ko ba hankali, to aure ake musu, nan da nan sai kaga sun nutsu. A wancan lokacin kawai alakanta wannan zancen take yi da camfi irin na tsofaffi. Dan a lissafinta ta ya za a ce iyaye su raini mutum tsawon shekaru bai yi hankali ba, sai dan rana tsaka kawai an masa aure. Soyayya tana ɗaya daga cikin abubuwan da ke juye duniya. Wannan yadda kuma ta Anti Zainab ce. A wani lokaci da take ba su labarin wani malamin darasinsu na Hausa a makarantar sakandaren da ta yi. Ta ce sun karanta hakan ne a cikin wani labari daga littafin Dare 1000. Sai aka dinga jayayya, har wasu daga cikin 'yan ajin ma suna cewa ba su yadda ba. Saboda haka sai malamin ya sanya gasar muhawara a tsakaninsu, aka yi a cikin ajin, wanda daga ƙarshe masu goyon bayan hakan ne suka lashe. Sai dai a lokacin da Anti Zainab ɗin ke ba su wannan labarin, ita ma ta yi shiru ne kawai, don kar ta yi musu da ita. Amma tana layin masu ganin cewa hakan zance ne kawai na bogi. Amma wai a yanzu, tsakanin jiya da yau, cikin 'yan awanni kawai, sai gashi tasirin wasu kalamai ya wanke zuciyarta baki ɗaya. Ya sa tana jin ƙamshin gaskiya a ire-iren waɗannan zantukan. Saboda a yanzu abin da take ji a zuciyarta ba shi da suna balle ya misaltu. Kawai dai ta san cewa watakila babu abin da ya kai daɗi a duniyan nan, a ce ka faɗa soyayya wanda zuciyarka ta aminta da shi, kuma wanda ya fito ƙarar shi ma ya furta maka ƙauna gare ka. Cewa yana santa, tun shi kansa bai sani ba, tun yana jin kamar haukacewa yake. Ba shiri wani faffaɗan murmushi ya sauka a leɓanta. Me yafi wannan daɗi ne? Me yafi ka ji zuciyarka ta dagargaje da shauƙi kan wata halitta da shi ma tasa zuciya ke gaya masa alkhairi a kanka? Kawai matsalar ɗaya ce. Har yanzu zuciyarta tsoro take ɗanyi. Tana gargaɗinta cewa wannan matsayi ne da ya fi ƙarfinta. Kamar labari ne ko kuma tatsuniya, wanda ake cewa ‘yar bora ta auri ɗan sarkin nan. Dan Allah ya sani duk rashin hankalinta ta riga ta san cewa Madaki ya fi ƙarfinta ta kowane ɓangare. Ba ma ita ba, ya fi ƙarfin tarin mata a samanta da yawa wanda suka fita da komai. Dan banda zancen ciwonsa babu wata tawaya tare da shi, balle a ce wai dan hakan za ta iya samunsa. Kamar a lokacin da tana makaranta ne, akwai wani mai tireda da ke siyar musu da irin biskit da chocolate ɗin nan na ƙasar Turawa da Larabawa. Sai dai duk sun wuce kwanakin da ake sa ran cewa suna da inganci. Sun yi expire daga kamfani, amma tun da dai ɗanɗanonsu bai gama canzawa ba, sai ya zo ya siyar musu da arha, da cewar saboda wannan tawayar su 'ya'yan talakawa sa samu. Amma duk da haka ba za ta kwatanta hakan da Madaki ba. Dan ta yi imanin ko ciwon hauka ne da shi mata fiye da 100 za su zo su tsuguna suna roƙonsa ya aure su. Shi yasa tun a baya take gargaɗin kanta da cewar abu ne mai sauƙi ya rabu da ita. Kuma a yanzu ma duk da cewar ta yarda da maganganunsa ta cire dukkanin kokwanto a zuciyarta, tsoron da take ji bai barta ba. Ta kasa yarda cewa wai yana roƙonta ne da su ƙare rayuwarsu tare. Tana jin kamar ba gaske ba, don ko Bahaushe ai ya ce ƙwarya ta bi ƙwarya. Wannan hasashen wasu mutane ne kawai Jidda. Allah baya ɗora ba abin da ba zai iya ba. Tunda har ƙaddara ta haɗa ki da mutumin nan, to kuwa babu abin da zai gagare ki. Ki murje idonki kawai, ki karɓi abin da ƙaddara ta baki, ki inganta rayuwarki, ki zama matar gida, ai kowa da haka ya fara, don haka ke ma ba za ki kasa ba. Wannan ɓarin zuciyar tata wanda yake madugu uban tafiya a komai ya bata wannan shawara. Daidai lokacin da ta jiyo gabarin kallon madubin don fita daga ɗakin, kuma a daidai lokacin da ƙofar ɗakin ta buɗe. Madaki ya sanyo ƙafafunsa sanye da wasu kaya da bata taɓa ganinsa da su ba. Ire-iren dai yadukan da yake sanyawa masu laushi ko a ido. Ɗinkin fitar riga ne bata kai gwiwa ba. Sannan kalar yadin light brown sosai wanda yake da haske. Hasken da ya tafi daidai da fatar jikinsa da kuma fuskarsa da ko makaho zai shaida cewar yayi wanka. Kuma kallonta yake kallo irin wanda ake cewa kallon tsaf ɗin nan. Tana jin saukar idanun nasa ko ina a jikinta kamar wani ruwa mai zafi. Saboda haka sai kawai ta haɗiye wani abu a maƙogaranta, sannan ta sunkuyar da kanta kaɗan, hijabin na riƙe a hannunta. A hankali Madaki ke nazarinta daga inda yake tsaye.
Yayin da a cikin zuciyarsa yake jin kamar yanzu yake ganinta ko kuma ba tare suka kwana ba. Sannan daga gefen zuciyarsa kuma wani abu ne ɗan mitsitsi kamar taraddadi na tunanin irin amsar da zai samu daga gare ta akan maganganun da ya gaya mata jiya. Ganin yake kamar wannan ƙanwa Habibin, ita ma za ta iya ƙin yarda da shi, duk da cewar waccan tana da dalilinta na cewar dama auren kuɗi take da niyyar yi. Don haka da ta samu wanda ya fi shi ko babu dalilin da zai sa ta ajiye shi a gefe. Yanzu abin da zuciyarsa ke tare da shine dalilin da ita kuma za ta kafa idan har tunaninta bai bata goyon baya a kansa ba. Shi yasa ya ji baya son ya matsa mata wajen sanin amsarta da wuri. So yake sai ya yi dukkanin iya ƙoƙarinsa wajen cusa kansa a zuciyarta. Ya koya mata yadda za ta so shi, da ma yadda za ta wahala idan har ba sa tare da juna. Ta yadda zuciyarta za ta fi ƙarfin kowane irin abu da tunaninta zai bata a kansa. Dan Allah ya sani a yanzu da ya samu aka gurguɗa aka yi wannan auren, baya jin yana da wani lokacin da zai ƙara ɓatawa akan wata macen har ya yi tunanin sake ɗawainiya aure. Jiddan dai da ya samu a yanzu ita zai shimfiɗa 'yar duniyarsa da ita, har zuwa yadda Allah ya ƙaddarto rayuwarsa a gaba kuma za ta kasance. Don haka a lokacin da ya ga ta sunkuyar da kanta, sai ya ajiye takardun da ke riƙe a hannunsa kan wani ɗan tebur a gefe, sannan ya ƙarasa gabanta a hankali. Kin tashi? Muryarsa ta fito ƙasa-ƙasa yana kallon fuskarta da bata kallonsa. Kuma aman muryar ta sai sa Jidda ambatan salati tun daga farko har ƙarshe a cikin ranta. Wai har yanzu bai fahimci yadda kwarjininsa ke cika dukkanin tunaninta ba ne? Bai san cewa duk wata dauriyarta a kansa rauni take da wannan freshness ɗin da fuskarsa ke yi da safe ba ne? To me yasa kuma zai sassauta muryarsa haka? Ko dai so yake su raba irin nasa ciwon zuciyar tare ne? Bashiri ta sake haɗiye yawu a hankali sannan ta tattaro 'yan nutsuwarta. Barka da safiya. Mun gaisa. Mu ƙara? Ya sake tambaya yana ɗan leƙo da kansa kaɗan kamar mai son lalubo idanunta da ke kallon yadda ƙafarsa ke tsaye dab da tata. Ya jikin naka? Ta wayance da tambaya tana jin sanyin turarensa a hancinta. Kuma wataƙila ganin ba za ta ɗago ba ne ya sa kawai ya ƙaraso da kansa ya jingina shi da saman goshinta. Sannan ya fitar da iska daga cikin hancinsa a hankali, har hakan ya nuna a maƙogaransa. Kuma kamar koyaushe ya lalabi yatsunta wanda bata riƙe hijabin da su ba. Hannunki mai albarka ne, baby doll, tunda kika taɓa ni komai ya daina ciwo. Ba shiri Jidda ta gyara tsayuwarta saboda ƙafafunta da ta jina neman gagarar ɗaukarta, wanda hakan ya daɗa sa goshinta ya gogu da nasa. Baby doll, baby doll. Sunan ya amsa amo a cikin kanta. Ya sauka a wata kwana can sannan ya yi zaman da baro kamar dama an ƙirƙire shi ne saboda ita ɗin. Dan a yadda take a gaban shi a lokacin ba ta da bambanci da 'yar tsana. Amma duk da haka sai ta yi ƙoƙarin finciko hankalinta daga wannan kwanan ta dawo da shi gabansa. Allah ya ƙara sauƙi. Dama zan tafi ne. Ina? Ya tambaya a lokaci guda, sai kuma ta rasa me za ta ce. Dan ta sani a ƙa'idar hankali kamata ya ta tambaye shi, ba wai ta yanke hukunci ba. Na ga rana ta yi ne, to shine nake son in je in shirya. Ta ji alamun ya fahimci me take nufi, saboda haka sai ya baya da fuskarsa sannan ya saki hannayenta. Yatsunsa na hagu suka lalubo ƙasan haɓarta a hankali, sannan ya yi nasarar ɗago da fuskarta ta kalle shi. Kin manta ne kayanki duk suna nan? Wai a nan zan shirya? Ta ture komai, ta ture abin da ke ratsawa daga yatsunsa zuwa fatar tata ta tambaya. Ko za ki ɗebi kayan naki ki tafi da su can? Bata fahimci shagube a cikin tambayarsa ba, sai ta cire fuskarta daga hannunsa sannan ta ɗaga kai. Eh, zai fi dan Allah, kaga rana ta yi, yanzu idan na koma wajen su baɗa me zan ce? Yadda take maganan so innocent, yadda leɓenta ke motsa yana haɗuwa da na samansa, yadda idanunta ke haskawa a wani abu kamar roƙo, ya yi barazanar tsaye da bugun zuciyar Madaki, ya ji kansa ya kulle, babu wani abu mai muhimmanci da ke gudana a tunaninsa. Ya ji shi free, kamar ya sauke duk wani nauyi na duniya a kansa, Jidda ce kaɗai a gabansa, daga ita sai bukatun zuciyarsa. Saboda haka sai kawai ya sunkuyo a hankali ya sake haɗa fuskarsa da tata. Goshinsa ya sauka a tsakanin girarta, kuma kafin ta yi wani motsi ya sanya bakinsa a daidai gefen leɓenta, wani waje dab kuma can ƙarshe. Gaya musu zaki ki ce Madaki ne ya tsare ki, ke kuma sai kika kasa masa musu saboda mijinki ne. Yatsun kafar Jidda suka dunkule waje guda, shauƙin da ta ji fiye da lokutan baya ya kama ta, don wannan abin sabo ne, sabo fil a cikin ƙwaƙwalwarta. Ta ji komai ya canza mazauninsa a cikin kanta, ta ji tarin abubuwa na sabunta kansa a ƙwaƙwalwarta, kamar ana sake haifarta ne. Kamar kowace jijiya tana warewa cikin ‘yancinta. Kuma bai matsar da fuskarsa ba sai ya ci gaba da kallon idanunta da ke rufe. Nasa na haskawa da wani abu kamar roƙon da bai san ta ya zai furta ba. Kuma a lokacin ne Jidda ta yanke shawarar ta buɗe idonta, ta roƙe shi cewar ya daina hukunta zuciyarta da wannan sabon al'amari.
Sai dai wataƙila shi ya ɗauki haka ne a matsayin amsar roƙon da bai furta ba. A hankali ya haɗe leɓensa da nata cikin wani irin salo. Wani irin abu da ya sa ba shiri Jidda ta miƙe a kan yatsunta, sannan ta riƙo gaban rigarsa, ta ci kwikwiye ta cikin hannayenta yayin da ƙarar bugun zuciyarsa ke amsawa a kan hannayen nata, wanda bayan shi kuma babu abin da take fahimta a wannan lokacin. Sai cewar leɓensa masu taushi ne haɗe da nata kuma da zaƙin toothpaste, sannan maimakon kafet ɗin da ke ƙasa, tana jin kamar ƙafafunta na nutsewa ne a cikin wani gajimare mai laushi. Madaki ya sake tallabo fuskarta yana ƙara dirmiyar da ita cikin duniyarsa, wadda ta ji ba ta son ta tsaya balle har a ce ta ƙare, ta wanzu kawai ta ci gaba da wanzuwa har abada. Sai dai ba kowane fata ne yake kasancewa karɓaɓɓe ba, dan a wannan lokacin ne wata murya ta kwaɗo sallama daga can ƙofar falon ɗakin. Wata zankaɗeɗiyar murya mai kama da almakashi. Ƙarfe 1:40, ɗakin Baɗo. Wani ne ya sallama ya kawo abincin, kusan kala huɗu ne ina jin. To shi ne kawai ya ce in aje masa jalof ɗin shinkafar da wani nama in taho da sauran. Amma farfesun kifin tun jiya yake bai ko taɓa shi ba. Cewar Jidda a lokacin da take zaune a gefen Baɗo tana taune ƙayar tsakiya ta farfesun kifin da take ci. Wannan kifin dai tun na jiya da ranta ya biya a kansa. Ashe Allah ya yi rabanta ne. Yo Jidda, ko dan irin wannan abincin da kuke ci ba kya canza ba? Komai nasha nasha, ba su san ana wani tsadar abinci ba? Cewar Baɗo tana ƙarewa sauran filas guda ukun da ke gabanta kallo, kowanne ɗauke da abinci sai tashin ƙamshi yake. Baɗo, ni fa nake girki na. Wannan abincin da kika gani kawai a nan ne ake kawo masa, amma a can wallahi abin da na iya kawai nake dafawa. Sai dai kawai akwai kayan abinci a gidan. Dan ina ga a girkin da na iya kawai garin samobita ne babu a kicin ɗin. Jidda ta faɗa ran ta fes. Dan tun bayan sanda ta shigo tana ƙoƙarin bin bango, amma ta ga babu wanda ke shirin tuhumarta sai ta saki jikinta, ta shiga harkokinta. Zuciyarta na zugi da daɗin kowane bugu da take yi. Tana ganin komai mai kyau ne a idanunta. Duniya ta yi wani haske da ƙyalli, sannan iska ta ƙara sanyi, komai ya ƙara kala. A ɗazu bayan komai ya katse ya je don ganin mai masa sallaman nan, akwatin da ke can ƙasan gado ta je ta lalubo ta fito da dukkanin kayanta. Har 'yan ondis ɗinta da su sabulun da ta haɗa cikin wata 'yar ƙaramar jaka. Sannan ba shiri ta nufi ban ɗaki. A can ta gama wankan ta shirya sannan ta fito. Kuma sai hankalinta ya ɗan kwanta ganin baya nan. Kuma sai hankalinta ya ɗan kwanta ganin baya nan. Da haka ta lalubo leda a ɗakin da ta gani jiya sannan ta ƙulle kayanta masu datti wanda ta cire. Ita kaɗai ce, amma wata irin kunya ce take ratsa ta da zarar ta tuno abin da ya faru. Ta dinga kallon fuskarta a madubin banɗakin tana ƙifta ido irin na marasa gaskiya. Dan tun daga cikin yatsun ƙafarta take jin kunya na ratsa ta, yayin da hoton komai ke maimaitawa a kanta. Sai kawai ta shiga jan istighfari tana gaya wa kanta cewa ba laifi ta yi ba. Kowace mace ma haka rayuwarta take. Kuma haka zuciyarta ta yi ta sake-sake da tunanin in ya dace ta fita a lokacin tunda ba su yi sallama ba. Ai ko bata wani daɗe a hakan ba sai gashi ya shigo. Kuma inda Allah ya taimake ta tare da wani yake, wanda ya kira da Sunusi. Sannan yana ta wayarsa da tarin mutane kala-kala, da haka basket ɗin abincin nan da aka kawo kawai ya ce ta ɗauka, sannan ya nuna mata wanda za ta ajiye masa. Da haka basket ɗin abincin nan da aka kawo kawai ya ce ta ɗauka, sannan ya nuna mata wanda za ta ajiye masa. Ya ba ta makullin ɗakin, ya ce idan ta gama abin da za ta yi ta fito ta kulle. Da haka suka sake fita da shi da Sunusin. Ya bata da sake jin ƙamshin turarensa da kuma tunanin ana yin sallah magariba za ta dawo. Tunaninta kenan. A yanzu idonta ya kai kan mukullin da ke ajiye a saman wata 'yar durowa da ke gefenta. Wai yau ita ce da mukullin masaukin Madaki gaba ɗaya. Wani mutum mai aji, shalelan mai martaba da ba wanda ke ganinsa, kuma mutum guda ɗaya da sarki ya taɓa taka fula na birki a kansa. Amma me aka ce ne? Matsayi matsayi ne. Ki ga ita ma ta je ta zauna. Ni wallahi matsalata da aiken Sadiya kenan. Ba tafiya ba dawowar. Cewar Baɗo tana ƙoƙarin miƙewa, sai dafa bango take tana laliban abin da hannunta zai kamo. Wataƙila da ta jira mun tafi tare da wataƙila tuni mun dawo. Don Allah Baɗo yanzu na yi hankali. Ba zan biye mata mi ta tsaye-tsaye ba. Ni ko na san kin yi hankali Jidda. Kuma ai tsabar sanin hankalin naki ne yasa ba zan aike ki siyan goro a yanzu ba, ko da kuwa kina nan ɗin. Jidda ta tamke leɓenta ba tare da ta ce komai ba, don tsaf ta fahimci harshen daman da ke cikin maganar. A lokacin ne kuma ƙofar net ɗin ɗakin ta buɗe. Jamila ta shigo tare da wasu ‘yan uwan Baɗo guda biyu, wanda ta je ta taho da su daga can hanyar cikin gida, wai sun kasa gane hanyar da za su ƙaraso. Eh, lallai ai kuwa ga amarya nan, dole Baɗo ki sa a kira mu mu zo mu gane wa idanunmu. Yowai Jiddan ce a zaune? Ai ni na zata baƙuwa akai. Cancaɗi. Ina za ki gane ta kuwa, yarinya ta zama matar aure, matar manya. A lallai kuwa sun murja su ƙaraso su ga abin arziki. Ai wallahi Baɗo biki ji raina ba da kika ce ‘yan nan ta zo.
In ce dai ko an taho mana da guzurin ɗan saurayi ko budurwar iko. Su biyu kaɗai, amma kauɗinsu ya cika ɗakin kamar na mutane 10. Jidda sai zumburo baki take tana ba su amsar cewa ita babu abin da ta canza, yadda take haka take. Bayan an gaisa kuma sai hira ta ɓalle, Baɗe ta manta da zancen goranta, suka nutsa hirarsu ta ‘yan uwa. Sadiya da ta dawo bayan wani lokaci suka ɗora hirarsu ita da Jidda daga inda suka tsaya. Bayan haka ne kuma Jidda ta yi magiyar duniya, amma Baɗe ta hana ta zuwa duk wajajen da ta gama lissafawa a jiya. Ta ce da ta tambayi wanda take ƙarƙashinsa a yanzu ita ba za ta ƙi ba. Amma babu yawunta, ta tafi tana zagaye lunguna tana bi kwararo-kwararo da sunan yawo. Sai ‘yan uwan Baɗan ma da suka zo suka rufar mata. Kowa na faɗin albarkacin bakinsa cewa ita yanzu matar manya ce, don haka ta riƙe girmanta da matsayinta. Daga haka kuma sai zancen ya koma kan nasiha akan zamantakewar aurenta. Nasihar da bata samu ba a lokacin da amare ke samu a ranar tafiya gidajensu. Wata nasiha kamar ta gado, mai ɗauke da kalaman da duk tsananin dauriyar mace sai zuciyarta ta karye, ko da kuwa bata fidda ƙwalla ba. Kenan ni duk 'yan nasihar da na miki jiya baki fahimci komai ba sai yanzu? Cewar Jamila a lokacin da Jiddan ta fito don wanke hannu, idanunta sun kaɗa kaɗan. Ta yi shiru kamar ba za ta ce komai ba, sai kuma ta cije leɓanta kaɗan. Baki ji me kika ce ba ne? ‘Yar nasiha. Su Baɗa kuwa yanzu uwan nasiha suka min. Ko meye dai yanzu girma ya hau kanki. In kuma ba za ki karɓa ba sai ki bari duk ranar da ni na shiga zan biya miki ta hanyar da za ki gane. Har Jidda ta buɗe baki za ta bata amsa sai kuma ta tuna kitson da take son ta mata. Dan a ɗazu Sadiya ta taya ta sun tsefe ragowar kitson nan baki ɗaya. Har tana tsokanar ta wai kiwar tsifa ce ta sa ta fara tsefe jelar ta bar sauran. Kuma haka kurin sai bakin ta ya nauyi ta kasa ce mata komai. To a yanzu ta tabbata idan ta tanka wa Jamila to ko kitsanta ya sha ruwa kenan. Dan haka sai ta danne komai ta yi shiru, da ƙudurin da ta gama mata kitson za ta bata amsa da za ta shayar da ita mamaki. Abin da bata sani ba shine ba lallai hakan ta faru ba. Ƙarfe 2:10 na rana. Bayan fada, rumfa ta farko. Za ka iya sallama su. Madaki ya faɗa cikin amo mai zurfi yana kallon Saifuddin da ke zaune a gabansa. Kan tattausan kafet ɗin da ke baje a falon da ya nemi ganinsa daga can inda suke karɓar gaisuwa. Sai dai bayan ya zo ya same shi ne sai ga dogarawa har biyu tare da shi, wanda suka nemi guri suka tsaya ba alamun tafiya. Magana ta sirri ce? Maimakon umarni tambaya ta fito daga bakin Saifuddin, shi ma yana kallonsa. Ƙwarai kuwa, ya ba shi amsa yana ci gaba da kallonsa. Babu wani musu Saifuddin ya juya ya kalli dogari mafi kusa da shi sannan ya ce barde, a ba mu wuri. An gama ranka ya daɗe. An gama ƙurar yaƙi. A fito lafiya shaƙiƙin maza jikan Sidi. Wanda aka kira da bardan ya faɗa yayin da su duka biyun suke durƙusawa a gabansa. Sannan kuma suka jiyo kan Madaki da wani durƙusan gajere. A fito lafiya ranka ya daɗe. Da kai kawai Madaki ya amsa musu saboda danna tab ɗin hannunsa da yake. Kuma da haka suka nufi hanyar ƙofa suka fita. Yaya hannun naka? Muryar Saifuddin ta katse magana da Madakin ya buɗe baki zai yi. Sai ya maida bakin nasa ya rufe kamar yana mamakin tambaya kafin ya amsa. Alhamdulillah. Ya faɗa hakan kuma ya ɗan tsaya yana ci gaba da juya zancen. A hankali kuma sai ya ƙara da kalmar nagode kafin ya miƙo masa tab ɗin da ke hannunsa. Saifuddin ya miƙo nasa hannun ta cikin farar alkyabbar da yake sanye da ita ya karɓa. Idonsa ya sauka akan sikirin ɗin, yayin da a lokaci guda ya fahimci cewa cikin imel ɗin Madakin take nunawa. Dan ga messages nan a jere rututu, sababbi ma na ƙara shigowa. I'm sorry, akwai wani message daga Shepherd Pratt Hospital, cikinsa za ka shiga. Idan Saifuddin ya kai kan sunan da ya ambata, da haka sai ya janye idonsa daga kan kowanne ya danna shi. A saman saƙon kuwa sunan asibitin da ya faɗa ne, sai 'yan bayanai game da sashen asibitin da suka aiko da saƙon, da kuma na imel ɗin Madaki, da kwanan wata, da lokaci. Sai dai duk ba wannan ne ya ɗaure wa Saifuddin kai ba, illa bayanin da ke ƙasan waɗannan bayanan, inda heading ɗin da ke can sama ya dunƙule dukkanin bayanan cikin kalma biyar kawai. Confirmation letter for your appointment. Ya karanta hakan sannan idanunsa suka bi layukan da ke ƙasa don ƙara tabbatarwa. A lokacin ne kuma Madaki ya shiga masa ƙarin bayani. Wannan asibitin yana ɗaya daga cikin manyan asibitocin da ke kula da harkar ƙwaƙwalwa. So na sa likitocin da suka duba Fulani sun rubuta min referral letter daga asibitinsu, sai na tura wa asibitin. A luckily a yau da safe suka turo min da wannan saƙon na tabbatarwa. Dai da dai ba su turo da daɗin da za a je a ga likita ba, amma ina ga kamata ya a fara shirye-shirye tun yanzu, saboda gudun ɓata lokaci, don da har sun yarda sun karɓi kes ɗin nata. So shi yasa na sanar da kai, saboda harkar biza da za a mata da sauran abubuwa, kuma za a iya tafiya da mutum biyu wanda za su kula da ita. Kuma a cikinsu ya zama an samu ɗaya wanda zai yi representing ɗina idan an je asibitin. Saifuddin ya ɗago da kansa a hankali daga kallon sikirin ɗin waya ya kalle shi a lokacin da yake wannan bayanin. Me ƙwaƙwalwarsa take ji ne? Me yake fahimta?
Madaki ne ya biya Fulani ɗawainiyar ganin likita a wata ƙasar? Ya ɗauki matakin da ko shi ɗanta bai yi tunanin aikatawa a nan kusa ba? Wanda ta tsana sama da kowa a duniyan nan? Madakin da ta azabtar ta wulaƙantar da shi sannan ta ƙare rayuwarta wajen ƙoƙarin ta kasara shi? A lokaci guda wani abu ya tsaya a maƙogaransa ya ƙi tafiya. Tunani ya hargitse a cikin ƙwaƙwalwarsa, kuma tsawon wucewar wasu lokuta ya rasa guda ɗaya da zai kama a cikinsu ya bashi ma'ana. Abin da kawai ya sani shine, Ubangiji kan azurta wasu daga cikin bayansa ne da gargaɗi tun a duniya, saboda wani ɓangare na rahamarsa. Da haka a yanzu mahaifiyarsa ta samu shiga cikin wannan layin. Allah ya azurta ta da rahama ta ganin sakamakonta a wannan zamani da lalata ta yawaita a rayukan al'umma. Zamanin da ba kowa ke gane wa kuskuren biye wa zuciya ba, sai an zo gaɓar da mutum shi kaɗai ne zai gane, wato mutuwa. Sai ya cije leɓensa a hankali sannan ƙwaƙwalwarsa ke ƙoƙarin sake tsinto muryar Madaki a lokacin da yake ci gaba da yi masa bayanin abubuwan da asibitin suke buƙata a tafi da shi, da zarar sun ba da lokacin da za a je. So yake yi magana, amma yana ganin kamar idan ya buɗe baki sautin ba zai fito ba, ko kuma ko ya fito ɗin bai san me zai ce ba. Gashi da alama abin da yake faɗa ɗin kuma ya kusa zuwa ƙarshe. Da haka sai kawai ya sake tattare wani abu a cikin bakinsa ya haɗiye, kamar shi ke da nauyin da yake ji a kan harshensa. A lokacin ne kuma ƙwaƙwalwarsa ta iya lalubo tambayar da ta fi dacewa fiye da tarin wanda ke yawo a kansa. Da haka sai ya iya jin ƙarshen maganar Madaki. Ina ganin kuma bayan CT scan ɗin da kuma fim ɗin X-ray ɗin da za a tafi da su babu wani abu. Zan yi handling ɗin sauran abubuwan. And I will let you know the details in time insha Allah. Kuma zan dinga sanar da kai komai insha Allah. Me yasa ka ce wannan maganar sirri ce? Kai tsaye ya tambaya tun kafin hakan ya subuce masa. Madaki ya motsa yatsun kafarsa kaɗan, dan Saifuddin ya zo gaɓar da yake shirin ƙarasawa shi ma. Ya zo kan zance mafi muhimmanci fiye da komai akan al'amarin. Saboda bana son kowa ya sani. So nake ka bar wannan magana a matsayin sirri a tsakaninmu. Kai handling ɗin komai kamar kai kai, ta yadda ko mai martaba ba zai sani ba. Especially ita Fulanin kanta idan ta warke. Bana son kowa ya san da hannuna a al'amarin nan. Dan Allah Saifuddin. A take wani abu ya sake matsewa a ƙirjin Turakin. Turaki mai shirin hawa matsayin Ciroma. Ya matse tamkar an ɗaure shi da waya. Dan ba sai wani abu ya tuna masa ba. A rayuwarsu wannan shine karo na biyu da Madaki ya furta kalmar magiya a gare shi. A wancan karon wani zamani ne da ya shuɗe da tarin abubuwa. Wani lokaci da yake roƙonsa da cewar kar ya gaya mahaifiyarsa yawan kuɗin da mai martaba ya bashi, wanda ya tambaya don ya fara harkar sana'a sai da katin waya. Dan a wannan lokacin ya kammala sakandare, kuma zama hakan ya dame shi. Amma bai ko saurare shi ba ya kai rahoton wa Fulani, wadda ba wani ɓata lokaci ta ƙwace kuɗin ga baki ɗaya. Yanzu dududu shekara nawa kenan da bawa hakan baya. Amma sai gashi wai yau magiyar ya. Yanzu dududu shekara nawa kenan da bawa hakan baya. Amma sai gashi yau magiyar ta canza. A yau roƙonsa yake da cewar kar ya gaya kowa irin taimakon da zai wa Fulanin. Yayin da tata rayuwa ke wani mataki da ba za ta taɓa moruwa ba. Tabbas ne cewa wanda bai dogara da ƙudurar Ubangiji ba a duniyan nan shi ya asara mafi girma. Ƙarar ringington ɗin wayar Madaki shi ya taimaka wajen tsamo shi daga abin da ya dace ya faɗa a lokacin, wanda bai san shi ɗin ba. Madaki ya kara wayarsa a kunnensa. Mubarak ne. Ka ƙaraso? Daga cikin wayar muryar Mubarak mai sanyi ta amsa. Eh, har Sunusi ma ya kai ni na yi wa mai martaba gaisuwa a fada. Sai dai ban ga Turaki ba, an ce ya fita. Kana ina ne kai? Muna tare da shi. Oke. Ka gaya wa Sunusi ya rako karin farko daga bayan fada, ba ɓangaren cikin gida ba. Shikenan, ga muna. Madakin ya sauke wayar ya kashe. A haka suka ƙarasa maganar ba tare da Saifuddin ya iya faɗin wani ƙwaƙƙwaran abu ba, saboda tarin abubuwan da ke kai kawo a kansa. Kuma a haka Mubarak ya iso ya same su, wanda bayan sun gaisa ne kuma Saifuddin ya koma can wajen karɓar gaisuwa, yayin da suka yi zamansa a nan shi da madakin. Sai dai duk yadda ya so ya saki jikinsa su tattauna al'amuran da ke gabansu, Mubarak ɗin ya kasa da cewar ba shi da lafiya. Dan ya gama yi masa mitar dalilin da zai taho bayan ba shi da lafiya, tunda gaisuwar ba dole ba ce. A haka dai a daddafe ya shaida masa hukuncin da yanke na ɗaukar ɗawainiyar rashin lafiyar Fulani. Wanda sai a sannan ne Mubarak ɗin ya ɗan ware ya shiga nuna jin daɗinsa, gami da ƙara ƙarfafa masa gwiwa akan muhimmancin hakan. Ana yin sallar la'asar kuma suka yi sallama. Sunusi ya tafi kai shi Kano inda zai hau jirgin ƙarfe 5 da ya bukin. Suka rabu Madaki na jaddada masa umarnin zuwa asibiti da kuma cewar ya zauna a gida ya huta, ya bar komai na harkar ofis, shi zai ci gaba da monitoring daga nan kafin lokacin dawowarsa jibi. Sai dai abin da bai sani ba shine, ɗan adam na tsarinsa ne, Allah kuma yana nasa. Faruwar wani abu kalilan shi ke tuna bawa cewa tsarin Allah shine jagaba.
Ƙwarai kuwa, wannan haka yake. Abokan hira, a yi haƙuri yau labari ya zo a makare, amma kuma na yi dogon update ko?
Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.